Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullah. A har yanzu dai muna tare da ku a cikin silsilan durus ɗin da muke yi a cikin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan. A durus ɗinmu na tafsiri kenan, wanda muka zaɓi maudu'in farko na al'isti'aza muka kammala da shi. Yau muna darasi ne na shida, wanda mun ɗauki wani maudu'i wanda muka yi bahasi da kuma bincike a kan shi, duba da cewan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Ikra'ul Qur'an waltamisu ghara'ibahu." Ku karanta Alqur'ani, ku karanta Alqur'ani, bayan kun karanta shi, waltamisu ghara'ibahu, kuma ku shiga ku yi ta neman zaƙulo gwalagwalan da suke ciki, ku yi ta nemowa ko da yaushe. Alkur'ani mai girma ya zama abin da ka kasa a gaba a matsayinka na mai bincike, ƙwaƙulo gwalagwalan da aka taskace a ciki ta hanyar tadabburi da kuma ta'ammuli da kuma amfani da sinadaran kayan aiki. Idan na ce sinadaran kayan aiki, su malaman tafsiri sun san me nake nufi. Allah ta'ala yana cewa: "Afala yatadabbaruna alquran, afala yatadabbaruna alquran." Ka gani, at-tadabbur kenan. A'a, kamar ana buƙatun cewa ayi tadabburin Alqur'ani. To duba da haka ne yasa muka ɗauki maudu'i muhimmi wanda yana da buƙatan a yi sharhin ɓangarorinsa dalla-dalla wa al'umma, kasantuwan muna rayuwa a cikin wannan maudu'in, kuma ba za mu iya rayuwa ba ma tun asali ma ba tare da wannan maudu'in ba. Wannan maudu'in shine alfitnatul kubra, wato kenan babbar fitina. Wannan shine maudu'inmu, amma mun kakkasa shi kamar haka. Na farko, kamar yadda muka faɗa, za mu bijiro da ayoyin Alkur'ani wanda suka yi magana akan fitina, wato kenan bayan mun harhaɗa su sai mu rattaba su, mu karkasa su unwani unwani. Sannan insha Allah za mu yi bayani akan kalmomi waɗanda suke masu wahala, al-mufradat al-lugawiyya, wato kenan al-bahsul lugawi. Sannan kuma na biyu za mu yi bayani akan to ma mahiyar fitna, mecece fitina, sannan kuma menene masadir na ita fitinar kanta. Sannan kuma za mu zo mu yi bayani akan masu dagon, ‘yan dakon fitina, atraf al-fitna, ‘yan dakon fitina. Sannan za mu zo mu yi bayani akan dhahaya al-fitna, victims na fitina, wanda ko da yaushe idan fitina ta tashi abin yake haɗawa da su, ko kuma in ce yake ritsawa da su. Sannan kuma za mu zo mu yi bayani akan cewan ba zai taɓa yiwuwa ba a rayu ba tare da fitina ba, Allahumma sai dai ka san yaya ne za ka rayu a cikin ita fitinar. Abu na farko, ardul ayat wa taksimuha, bijiro da ayoyin da suka yi magana akan wannan maudu'in namu mahallul bahath, sannan kuma da ƙoƙarin rarraba su. Da muka shiga cikin Alkur'ani mai girma muka dudduba ayoyin da suka yi magana akan maudu'in fitina, sun rabu gida huɗu ne. Ayoyin kashi na farko su ne ayoyin da suke nuna hatsarin fitina da kuma girmanta. Kashi na biyu kuma shine ayoyin da suke magana akan ɗabi'a da kuma siffofin 'yan dakon fitina. Sannan kashi na uku kuwa ayoyin da suke magana akan sakamakon masu tada fitina. Sannan kashi na huɗu kuwa ayoyin da suke magana akan cewar rayuwa ba fitina abu ne marar yiwuwa. Bari mu fara daga kashi na farko, wato kenan hatsari da kuma girman fitina. Za mu fara karanta ayoyin dukkansu, na kashi ɗaya da na kashi na biyu da na uku da na huɗu, sai mu zo mu yi tarjamarsu. Allah ta'ala yana faɗa a cikin kashi na farko a cikin Suratul Baqara aya ta 191, Bismillahir Rahmanir Rahim, waqtuluhum Haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl. Aya ta biyu kuma a kashi na farko a cikin Suratul Baqara, aya ta 217, Allah ta'ala yana cewa: yas'alunaka 'anil shahril harami qitalun fi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidul harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah wal fitnatu akbaru min al qatl. Waccan ta farkon aka ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, wannan ta biyun aka ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Sannan sai ayoyin kashi na biyu, aya ta farko tana cikin Suratu Ali Imran, aya ta 7, Allah ta'ala yana cewa: huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله. Sannan aya ta huɗu a kashi na biyu tana cikin Suratun Nisa, faɗin Allah ta'ala: satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Sannan aya ta biyar a cikin kashi na biyu tana cikin Suratul Tauba, faɗin Allah ta'ala, wato kenan aya ta 47: law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitnata. Sannan aya ta shida a kashi na biyu, wacce take nuna siffofin 'yan dakon fitina, Allah ta'ala yana faɗa cikin Suratul Tauba ɗin, aya ta 47: laqad ibtaghawul fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta jaa al-haqqu wa zahara amrullahi wa hum karihun. Sannan aya ta bakwai a cikin kashi na biyu tana cikin Suratul Ahzab, aya ta 14, Allah ta'ala yana cewa: walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la'atauha wa ma talabbathu biha illa yasira. Sai ayar da take cikin Suratul Isra ta 73 a cikin kashi na biyun har yanzu, Allah ta'ala yana cewa: wa in kadu la yaftinuka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira wa idhan lattakhazuka khalila. Sai kuma ayoyin kashi na uku wanda suke magana akan sakamakon masu tada fitina, wanda shine aya mai namba ta 9 a cikin mahallin bahasinmu, tana cikin Suratul Tauba, aya ta 49, faɗin Allah ta'ala: wa minhum man yaqulu dhilli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Sai aya ta 10, faɗin Allah ta'ala: innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum azabul hariq. Sai kashi na huɗu, jerin ayoyin da suke magana akan ba zai taɓa yiwuwa ba a rayu ba tare da fitina ba, wanda aya ta 11 tana cikin Suratul Tauba, faɗin Allah ta'ala, aya ta 126: awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Sai aya ta 12 a cikin kashi na huɗu tana cikin Suratul Ankabut, Allah ta'ala yana cewa: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa'annan su ne jerin ayoyin da muka ciro su a cikin Alkur'ani mahallul bahas. Amma fa ba wai muna da awon waɗannan ayoyin iya su ne Alkur'ani ya ambaci madda na alfitnatu ko kuma abin da yake ishtikaki. A'a, mun zaɓi waɗannan iya ayoyin ne akan asasin duba da suna magana akan irin nau'in fitinar da muke so mu yi bayani a kai, da kuma wacce muke cikinta, da kuma wacce take da alaƙa da rayuwar al'umma ta kai tsaye. Amma ba haka ba, akwai waɗansu ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma wanda sun ambaci kalmar alfitna ko masdarinta, ko kuma ta zo a siga na fi'ili mudari ko ta zo a siga na fi'ili madi. Ala kulli hal, yanzu za mu tarjaman ayoyin kafin mu je albahsul lughawi. Allah ta'ala yana faɗa: waqtuluhum haythu thaqiftumu,
ku yaƙe su duk inda kuka same su.
Wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haythu Daga inda suka fitar da ku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, fitina ta fi kisa tsanani. Sannan Allah ta'ala yake cewa yas'alunaka an shahril harami qitalun fi, suna tambayar ka game da watan harami. Allah ta'ala ya keɓe ya hana yin yaƙi a cikinsu, wanda za mu zo mu yi bayani a kansu. To qul qitalun fihi kabir, ka ce musu yaƙi a cikin wannan watan na harami babban abu ne, babban zunubi ne, babban laifi ne. Wasaddun an sabilillah, amma kare mutane akan su fahimci addinin musulunci, wa kufrun bihi, da kuma sa su su kafirce wa Allah ta'ala, wal masjidil haram, da kuma hana mutane akan su zo masallacin harami su yi sallah, wa ikhraju ahlihi, da kuma ƙoƙarin fitar da waɗanda suke cikin haramin, minhu, daga cikinsa, duk waɗannan abubuwan akbaru indallah, ya fi girma a wajen Allah ta'ala. Waɗannan abubuwan kuma su ne fitina. Wal fitnatu akbaru min al ita kuwa fitina ta fi muni fiye da kisan da kuke magana a cikin watan harami. Sannan Allah ta'ala yana faɗa huwa alladhi anzala alaykal kitaba, Allah ta'ala shine ya saukar maka da littafi, minhu, daga cikin ayoyin littafin Alkur'ani mai girma kenan, da akwai ayatun muhkamat, ayoyi waɗanda suke muhkamat a fili, hunna ummul kitab, wa'annan su ne asalin littafi, wa ukharu, akwai waɗansu kuma ayoyi mutashabihat, masu rikirkitarwa. Fa ammal ladina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su dinga bibiyan ayoyin da suke da rikici, ibtiga alfitna, kawai dan neman fitina. Sai Allah ta'ala yana cewa satajiduna akharina, da sannu za ku samu waɗansunsu, yuriduna an ya'manukum, suna so su sa ku a cikin amana, wa ya'manu qaumahum, suna so su sa kuma mutanensu a cikin amana. Sai dai kullama ruddu ila fitnati, duk lokacin da aka dawo da su cikin fitina, urkisu fiha, sai su nitse a cikin ta su ci gaba da zama, saboda su dakonta suke ko da yaushe, ba za su iya rabuwa da ita ba. Sannan Allah ta'ala yana cewa law kharaju fikum, da sun fita tare da ku yaƙi, ma zadukum illa khabalan, ba abin da za su ƙara muku face barna, wala audau khilalakum, da sun shiga cikin ku sun kukkutsa, yabghunakumul fitnata, suna neman da fitina a cikin. Dan Allah ta'ala na cewa laqad ibtaghawul fitnata min qablu, tun da can fa sun nemi fitina, sun nemi ta da fitina, wa qallabu lakal umura, kuma sun caccakuɗa maka al'amura, hatta ja alhaq, har sai da gaskiya ta zo, wa zahara amrullahi, al'amarin Ubangiji ya bayyana, wa hum karihun, duk da ba sa so. Sannan Allah ta'ala na cewa walau dukhilat alaihim min aqtariha, da za a shigo musu birnin Madina, min aqtariha, daga sassanta, thumma su'ilul fitnata, suna cikin wannan halin na kawo musu hari daga ɓangaren mushrikai, sannan a tambaye su fitina, la'atauha, la'atauha, to da sun tada fitinar, da sun kawo fitinar, da sun zo cikin fitinar. Sannan Allah ta'ala na cewa wa ma talabbathu biha illa yasira, ba za fa su zauna a cikin ta ba sai dai lokaci kaɗan. Sannan Allah ta'ala na cewa wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi auhayna ilai, sauran kiris fitinar da kai ya Rasulullah, anil ladhi auhayna ilai, gabarin abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, litaftari alaina ghairahu, dan ka kirkiro mana wani daban wanda ba shi muka ma wahayi ba, wa idan lattakhazuka khalila, da kai haka da sun ɗauke ka aboki baji daɗi. Allah ta'ala na cewa wa minhum man yaqulu dhilli, daga cikin su akwai wanda yake cewa yi min izini, wala taftinni, kada ka fitinar da ni, ala, ku saurara, fil fitnati saqatu, a cikin fitinar suka fada. Sannan wa inna jahannama, lalle wutar jahannama, la muhitatun bil kafirin, tana kewaye da kafirai. Sannan Allah ta'ala na cewa innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minat, lalle waɗanda suka fitini muminai maza da kuma muminai mata, thumma lam yatubu, sannan basu tuba ba, falahum azabu jahannam, to lalle suna da azabar wutar jahannama, walahum azabul hariq, sannan suna da azaba mai kuna. Allah ta'ala yana cewa awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan, shin ba sa gani ne cewa lalle su ake fitina a kowace shekara so ɗaya, aw marratain, ko kuma ma so biyu, Thumma la yatubun, sannan duk da haka ba za su tuba ba, wala hum yadhakkarun, kuma su ba za su yi tunani ba. Allah ta'ala na cewa a hasiban nasu an yutraku, shin mutane suna zaton za a bar su ne, an yaqulu amanna, dan sun ce mun yi imani, wahum la yuftanun, kuma su ba za a fitine su ba. Wa'annan su ne ayoyinmu mahallil bahas, waɗanda muka yi tarjama su sama-sama. Insha Allah za mu tsaya a nan, a darasi na 7 za mu ɗora a kan albahasul lughawi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.